أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku daidai wannan lokaci a cikin wannan darasi namu na Hidayatul Qur'an, inda muke karanta ayoyin Qur'ani mu fassara, sa'annan mu bayyana wasu karatuttuka a ciki. Yau muna tare da aya na 95 zuwa 99 na Suratul An'am. Kamar yadda muka ji Alaramma Aiman ya karanto mana, Allah ta'ala yana cewa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Lalle Allah maɗaukakin sarki shine mai tsaga ƙwaya da ƙwallo. Yukhrijul hayya min al mayyit, yana fitar da rayayye daga matacce. Wa mukhrijul mayyit min al hayy, shine kuma mai fitar da matacce daga rayayye. Zalikumullah, mai wancananku mai wannan aiki shine Allah. Fa'anna tu'fakun, ta kaka ake karkatar da ku daga barin bautata masa. Faliqul isbah, shine wanda ya tsaga hasken safiya daga cikin duhun dare. Wa ja'ala al-laila sakanan, ya sanya dare ta zama wurin nutsuwa ga halittansa. Washamsa wal qamara husbana, shine wanda ya sanya rana, wato kokon rana da kokon wata, su zama abin lissafi. Zalika taqdirul aziz alim, wannan wato kaddarawa kenan na mabuwayi sa'annan kuma masani. Mu fara da ayoyi biyun nan tukunna. Ayoyin nan guda biyu, Allah ta'ala ya fara sabon bayani ne bayan ya gama bayanai na tauhidi da dalilai na tada tashin mutane bayan sun mutu, da bayanin tabbacin da gaskiya da ingancin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kawo wato wa'azuzzuka daban-daban cikin ayoyin da suka wuce, ya kafa hujjoji daban-daban. Wannan sai ya kuma Yanzu ya ci gaba da bayanin wasu ayoyi da wasu halitta da ya yi masu ban mamaki wanda ake gani da idanu, waɗanda ke tabbatar da kaɗaitan Allah subhanahu wa ta'ala da allantaka, wanda idan kuwa haka ya tabbata, wanda tabbatacce ne, to lalle ya zama lazim dole waɗanda ake danganta ma allantaka, kamar da mushrikai ke danganta ma wasu allantaka, a lokacin dole suna su allantakan ya ɓata, saboda ba su iya yin irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi na wannan halitta daban-daban masu ban mamaki. To idan kuwa haka ne, bai cancanta a bauta ma irin waɗannan ababen, balle ma a haɗa su da Allah a cikin bauta ba, saboda ba su da wani haƙƙi a wurin wato fara halitta ko a wurin ƙera halitta ko wurin allantaka. Saboda haka shi ya zamo irin shirka da mashirkan Larabawa ke yi da duk wani mushirki ya zama ɓataccen wato bauta. Tare da haka kuwa ya ɓata aƙidan waɗanda suke cewa ma ba Allah, waɗanda ake ce musu dahariyin, ake ce musu atheist. Waɗannan duka Allah ya ɓata irin wato riya-riyawansu cewa ababa sun faru ne haka kawai da tabi'a. To saboda haka shi Allah ya fara goranta ma waɗanda yake zantawa da su, su ne mushirkai, ta inda yake cewa fa'anna tu'fakun, ta kaka ake karkatar da ku daga barin bautan Allah. Saboda haka ana karkatar da ku, maimakon ku gode ma ni'imomin Allah ku bautata masa, shi ba ku wannan, ba ku ba da wannan godiyan, ba ku bautata ma Allah. To a cikin wannan akwai ilimi da yaƙini ga mu'minai da suka gaskatar da wato samuwan Allah da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a kuma da ƙara musu sanin Allah subhanahu wata'ala da kuma godiya da za su yi ma Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ya fara wannan aya da cewa inna. Inna ɗin nan a wurin malaman balaga, idan za ka yi magana da mutum wanda bai da shakku a cikin lamari, ba ka fara mishi da inna, wa inna ma ana zuwa da inna ne lalle ka tabbatar da maganan ga wanda yana da shakku cikin lamari, shi ka ƙarfafa masa magana da inna. To a nan, tare da kasancewan babu wanda ke musun cewa Allah shi ke aikata wannan, shi ke tsaga ƙwaya da ƙwallo, babu wanda ke musun wannan, amma she ya fara wato ayan da inna. Duk da kasancewan babu wanda ke musun cewa Allah ke yin wannan, babu wani da ya taɓa fitowa ya ce shi ke yin wannan. To saboda haka zurfafa bincike da nazari da fahimtan wato ɗaukan waɗannan ababen halitta da Allah ya na tsaga, wato fidda tsiro daga cikin ƙwaya da ƙwallo da ƙwayan hatsi da sauransu, tana nuni, tana shiryar da mai hankali akan wato ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala a wurin rayar da matattu, kamar yadda yake da ikon akan wato rayar da mataccen ƙwallo ko mataccen ainihin hatsi. Saboda idan mutum ya zurfafa bincike, ya zurfafa nazari, zai gano cewa abin da mushrikai ke dangantawa wasu ababen halittansu ba su cancanci wannan ba, wa inna ma taurin kai ne da ƙarfin hali na wurin musanta tashin kiyama. To saboda haka Allah shi ajiye musu irin waɗannan dalilai, ya ɗora su akan halin wanda ke musun haka ko yake shakkan haka. To saboda haka ana cewa kamar inzal yani ghair shak manzilata shak. Allah ya saukar da wanda baya shakkan haka a matsayin wanda ke shakka. Me yasa? Saboda a aikace maimakon su ɗauki wannan karatun, wannan nazarin, wannan fahimtan, ganin ƙudurin Allah a wurin wannan halittan, su bautata ma Allah, shi suka juya suka bautata ma wani. To shine aka ajiye su a matsayin wanda ke musun haka. Da ya ce faliqul habbi, faliqul habbi ya zo akan sigan ismul fa'il, faliqu, wanda alfalaqu a larabci shine ma'anan shi shaqqun wa sad', shine a tsaga abu, a tsaga wato ɓangaren wani ɓangaren wani abu. Abinda ake nufi da alfalaq a nan shine wato ƙwayan da wato bishiya ke tsirowa da gare shi. Malamai suka ce wannan ƙwayan hatsi ko ƙwallo, zaka ga idan aka wato saka shi cikin ƙasa ko aka ɗora aka jefa shi akan ƙasa, Allah zai saukar da ruwa, Sai ka ga dama ƙwallon za ka ganta busasshiya ce, ta mutu, ba ta da halitta a ciki. Allah zai saukar da ruwa, sai ka ga ya tsaga wato ƙarƙashin ƙwallon ko ƙarƙashin ƙwayan hatsin, ya tsaga ta ƙarƙashi, ya tsaga kuma ta sama. Duk da kasancewan ƙasa wato tana da tsauri, wanda in ka ɗauki, da za ka ɗauki wuƙa ka soka cikin ƙasa ko wani ƙarfe ka soka cikin ƙasa, za ka ga ba ta shiga. To amma duk da haka ƙuduran Allah ya sa wannan ƙwayan tana tsagewa ta ƙasa, ta fidda wasu zarurruka wanda su ne jijiyoyi da ke shiga cikin ƙasa, ta shige cikin ƙasan sosai, duk da taurin ƙasan ta shige, sa'an nan kuma ya tsaga ta saman ta fidda bishiya. Wannan wanda ke irin wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ta nan ne ake samun wato, domin bishiya idan za ta fito tana tsira ta hanya biyu ne. Hanya na farko shine jijiyoyin da ke shiga cikin ƙasa ta kama ƙasa ta yi ƙarfi, sa'annan kuma da itacen da ake gani ko bishiyan da ake gani a sama. To saboda haka irin wannan gaskiya wuri ne na nazari da lura da gano gwani, wato gwanintan wanda ya halicci ya irin wannan halitta da kuma ƙuduransa da ainihin hikimansa. Yukhrijul hayya min al-mayyit, wannan jumla yukhrijul hayya min al-mayyit ya zo a kan wato khabarun thani ne na ismu inna. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, shine wanda ke tsaga wato ƙwayan hatsi da ƙwallo. Yukhrijul hayya min al-mayyit shine wanda ke fitar da rayayye daga matacce. Wa mukhrijul mayyiti min al-hayy shine kuma wannan da ke fidda matacce daga rayayye. Aka ce yana fidda wato rayayye kamar mu'mini a jikin kafiri, kafiri ya haifi mu'mini, ko kuma ya fidda kafiri a jikin mu'mini, mu'mini ya haifi kafiri. Yukhrijul mayyit min al-hayy kenan. Allah na iya wato halittan mai arziki ko mai dukiya a jikin talaka, ya fidda basarake a jikin talaka, ya fidda wanda ba basarake ba a jikin basarake, ya fidda talaka a jikin mai kuɗi. Wa'annan nau'u wato misalai kenan da malamai ke kawowa a wurin yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyit min al-hayy. Allah ya ce zalikumullah, mai wancan aikin shine Allah wanda ya cancanci ku bautata mishi, ku mushrikai. Sa'annan kuma ku mu'minai shine wanda ya cancanta ku dore akan bautata masa da gode masa. Fa anna tufakun, ta kaka ake karkatar da ku, ku mushrikai. Ya ci gaba da cewa faliqul isbah, nan da ya ce zalikumullah, malamai suka ce wannan ishara da ya zo zalikumullah li ziyadati tamyiz, saboda ya ƙara bambancewa, ya ƙara bambanta wanda ya cancanci a bautata masa da wanda bai cancanci bauta ba. Sannan kuma don ya ƙara bayyana wautan mushrikai wanda ake zantawa da su da rafkanansu daga barin wannan dalili da shaida da ya kamata su kaɗaita Allah da bauta da shi. Shine ce ai zalikumul fa'ilul af'al al'azima, wancananku da ke aikata irin wa'annan ayyuka masu girma, min alfalaqi, na tsaga ƙwallon wato ƙwallon wato tsiro ko kuma irin ƙwallon mangoro ko ƙwallon dabino da kuma ƙwayan hatsi irin su shinkafa da sauransu da ƙwayan alkama, wanda ke irin wannan ya fitar da rayayyen bishiya a jikin mataccen ƙwaya, ya kuma fidda wato wannan mataccen ƙwallo ko wato hatsi a jikin wato bishiya, shi ne wanda aka san shi da suna mahalicci mai girma. Akan cewa shi ne ɗaya makaɗaici da ya wannan aikin, to shi ne kuma makaɗaici da ya cancanci bauta. Saboda haka wannan sifa ta allantaka ta taƙaita a kan shi kawai. Saboda haka don me kuke karkata daga barin bautata masa shi kaɗai kuke bautata ma wani? Sa'an nan ya ce anna, anna aka ce ma'anansa min aina, ma'ana ta ina ake karkatar da ku. Allah ya zo da wato ya ce tu'fakuna, ake karkatar da ku, lil majhul, sha kai bina'in shi lima lam yusamma fa'il, wanda ba ambaci wanda yake ainihin karkatar da su din ba, li adami ta'ayyun sarifihim, saboda wanda ke ainihin juyar da su, karkatar da su daga barin tauhidi, an tauhidillah, ga barin kadaita Allah, bai bayyana ba. A wannan kuwa malam ya ce ababa ne masu yawa su suka tattaru suke rikitar da ainihin mushrikai, suke rikitar da kafirai ta inda suke juya bautansu zuwa ga wasu. Na farko, Akwai waswasin shaidanu, akwai waswasin shaidanu. Na biyu, akwai batarwan shugabanni. Mun iske kakanni da iyaye na yi, saboda haka kai za mu yi. Shugabannin su kuma su ce a'a, ku bar mu saura kan al'adunmu. Sa'an nan akwai wato son zuciya ma na ciki. Saboda haka ababa da yawa suka haɗu suke karkatar da su daga barin bautan Allah. Ga waswasin shaidani, ga ainihin influence ko wato mu ce kenan wato batarwa na shugabanni da manyan gari, sa'an nan kuma da son zuciya. Sa'an nan Allah ta'ala ya ce faliqul isbah shine wanda ke tsaga wato hasken rana daga wato duhun dare. Al-isbah an karanta shi bi kasr al-hamza, al-isbah, wanda a asali masdari ne na asbah al-ufuq, wato sararin sama ta wato kwaranye ta yi haske. Idan sara za sabah, idan ta kasance ma'abociyar haske. Saboda haka ana kiran ta nan aka ba sunan safiya as-sabah. Wa huwa diya'ul fajr, shine wato diya'ul fajr shine hasken alfijiri, fa yuqabilu al-layl, wanda ke ainihin wato tsayawa a matsayi a gefe ɗaya, ɓari ɗaya na dare, wanda shi ake nufi da nan. Saboda haka da ya ce falaqul isbah kuwa, falaqul isbah ma'ana falaqal isbaha, in aka ce falaqal isbaha ya tsaga haske a cikin duhu. Malam ya ce isti'ara, an ar wannan kalma ce li zuhuri ɗaya fi zulmatil layl, saboda bayanin wato bayyanan hasken safiya daga cikin duhun dare. Saboda haka an kamanta haka bi falaqi zulma, kaman an tsaga duhun ne aka kware shi, aka janye shi, aka fidda hasken a ciki. Kamar yadda ake isti'aran haka akan kalman as-salh, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu nahar, muke feɗe rana, muke kaman wato an kamanta nan dare kaman fata ce ta lulluɓe komai, sai aka tsaga ta, aka feɗe ta, aka buɗe fatan, sai hasken rana ta fito. Saboda haka faliqul isbah shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke wannan aikin. Wa ja'ala al-laila sakanan, shi ne wanda ya sanya a dare ta kasance wato wurin nutsuwa, wurin hutu, wurin kwanciyar hankali ga bayi idan suka fita gari waye suka gaji, halitta suka gaji, dare ake zuwa a kwanta a huta, sai a wayi gari duk gajiyan da mutum ya ɗebo da rana sun kau. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'ala al-laila sakanan. Wani kira'a sab'iyya aka ce ana karanta shi wa ja'ilul laili sakanan akan ismu fa'il, shine wanda ke sanya dare ya kasance wato wurin nutsuwa da hutu. Wa shamsa wal qamara husbana, sa'annan yayi atafin ash-shams shine kokon rana, wal qamar da kokon wata, yace ya sanya su su zamo abin lissafi, husbanan abin lissafi. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika taqdirul azizil alim, wannan ƙaddarawa kenan da iko da iyawa na mabuwayi mai wato masani. Nan Imam Razi ya ce abinda ake nufi da yukhrij al-hayy min al-mayt wa yukhrij al-mayt min al-hayy, rayayye da matacce ababa ne mutadaddani mutanafiya ne, ababa ne da yake suna masu kishi da juna kuma wanda suna kore juna. Rayayye ba matacce bane, matacce ba rayayye bane. Saboda haka a samu a fidda rayayye daga cikin matacce ko a fidda matacce daga cikin rayayye yakan wato yana fidda tunanin mutum kaman a'a ai tabi'a ce, nature ce ta sa aka samu irin wannan. A'a, amma wato samun abin da ya kama da juna, misali samun abin da ya kama da juna, a samu rayayye jikin rayayye, wani abu ne da ke yani mutum ya anya masu wayanda ba su imani da Allah suna cewa ai wannan haka dai kawai aka same shi, surfa ko nature ce da sauransu. To amma a fidda matacce jikin rayayye ko a fidda rayayye jikin matacce, lalle wannan na nuna cewa akwai wani wato wanda yake mai kaddar ababa, mai hikima, mai tsari, wato masani, sa'annan kuma wanda ke da iko, shine wanda yi wannan aikin, ba kan banza aka samu irin wannan al'amari ba. Ya zo a cikin Littafin nan na Al-Intisaf ala Hashiyatul Kashaf na Ibn al-Munir yake cewa so da yawa wa'annan sukan zo tare, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ya zo kama a cikin Suratul Rum kan aya na 19, Allah ta'ala na cewa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mautiha. Allah shine ke rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Wa kadhalika tukhrajun, haka kuma ake tashin ku. So kaga wannan ana kafa dalili da shi ne akan waɗanda ke musun tashin kiyama, nuna musu cewa ko a duniya ku dubi yanayin ababen da kuke amfana da shi na abinci da sauransu. Asalin wannan tsirran ko bishiyoyin ko abin da kuke ci, Allah ya fitar da su ne daga mataccen ƙwaya ko mataccen ƙwallo, har aka samu bishiya, aka samu abin da kuke ci kuke rayuwa. To saboda haka me yasa ba ku ɗaukan wannan ku auna cewa kuma idan kun mutu Allah na iya tashin ku kamar yadda ya tashi rayayyen bishiyoyi daga cikin wato ƙwayan hatsi da kuma ƙwallon wato ababen marmari. Haka kuma Allah ta'ala yake cewa cikin Suratu Yunus: amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wane ne wanda ke mallakan ji da maganai? Wane ne wanda ke fidda rayayye daga matacce, fidda matacce daga rayayye? Taban babu wanda ya taba fitowa ko da rana ɗaya ce yana irin wannan aikin. To lalle ku sani Allah shine wanda ke irin wannan. Saboda haka su da yawa zaka ga Allah subhanahu wataala yana atafin wannan yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. To anan duk Allah subhanahu wataala yana bayanin wato girman ƙuduransa ne da kuma ƙwarewansa da iliminsa da kuma ikonsa akan tashin matattu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa anna tufakun. Sannan ya ƙara jan hankalin su ce faliqul isbah. Bayan an fita kan wato kafa musu ayoyi akan tsirrai, ababen da ke ƙasa, nan kuma Allah ya ci gaba da bayanin ikon shi kuma da ƙuduran shi akan wato taurarin sama. Shine ya ce faliqul isbah, safiya da kuke gani da kuke samun haske kuke rayuwa a ciki, Allah shine wanda ya tsaga wannan hasken a cikin duhun dare. Sa'annan kuma Allah shi ya sanya wato ƙoƙon rana da wata suna zuwa, rana ta fito da a cikin wuni, wata ta fito a cikin dare, don ku gane lissafin kwanuka da shekaru. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya bayyana cikin suratu Yunus: wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ya ce ya kaddara wato tafiyan rana da wata a cikin wato masaukai ko kuma wato gidaje ko kuma abraj na sama, don ku gano cewa yanzu muna wuni, yanzu yau muna ranar Talata, gobe yau daren nan daren Laraba kenan, gobe Laraba ne, don ku gano cewa wato ku iya lissafin kwanuka, ku iya lissafin makonni, ku iya lissafin watanni, sa'annan ku gano lissafin shekara. Sai Allah subhanahu wataala ce ya sanya wannan don ya zamo abin lissafin ku ne, kamar yadda Allah ta'ala ce huwa alladhi, shine kamar yadda ya ce huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Sa'annan ya ce dhalika taqdirul aziz al alim, wannan sauƙaƙe muku lissafi da ta hanya sananne, hanyar wato fitowar rana da duhun dare, da a san yanzu muna rana gari ya waye, yanzu muna rana gari ya waye, dare ya yi, mu gano irin wannan don mu gano hikiman da ke ciki, sa'annan kuma mu iya lissafin wato shekaru. To a nan Imamun Razi ya ce da ya ce faliqul isbah, wannan ayan har zuwa zalika takdirul aziz alim, ya ce nau'un akhar min dala'il wujudi sani, wani nau'i ne daban na dalilan da ke tabbatar da samuwan Allah mahalicci da iliminsa da kuduransa da hikimansa. Mala ya ce fa nau'ul mutaqaddim, inda ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa, wannan ɓangaren an ɗauko shi ne daga nuna ainihin masu musun tashin kiyama ta hanyar wato tsirrai da dabbobi. Nan kuma an kawo shi ne ta hanyar bayanin wato ababen da yake a cikin tauraru. Wannan kuwa saboda tsaga Duhun dare a fidda hasken rana a ciki yana daga cikin abin da ke wato nuna cikan ikon Allah da ƙuduransa, fiye ma da tsaga wato ƙwaya, wato fidda tsirrai a cikin ƙwaya da ƙwallo. Domin abin da aka sani ne halin wato taurarin sama ya fi girma a cikin zukata, ya fi kuma wato ya fi tabbata a cikin zukata, ya fi samun mazauni, ya fi samun hankali, ya fi jan hankali a kan halin ƙasa da abin da ke fitowa ciki na tsirrai. Sa'an nan ya tabbatar da hujja a huskoki daban-daban. Shi a Imam Razi kenan a cikin littafinsa ya kawo hujjoji daban-daban, huskoki daban-daban da ke ƙara tabbatar da ainihin ƙuduran Allah rahimahullah. In ji Alhafiz Ibn Kathir yake cewa wa kathiran ma zakara Allahu khalqal layli wan nahar. So da yawa idza zakara Allahu khalqal layli wan nahar wa shamsa wal qamar yahtimu al kalama bil izzati wal ilm. So tari idan Allah subhanahu wataala ya ambaci halittan dare da ainihin wuni da kokon rana da kokon wata, sai kaga ya cike ayan da cewa zalika taqdirul aziz al alim, ya kawo siffan wato buwayarsa da kuma iliminsa. Kamar yadda ya zo cikin wannan ayan ya ce wa shamsa wal qamara husbana zalika taqdirul aziz al alim. Zaka ga Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin suratu Yunus kan aya na 37 da 38 yana cewa wa ayatul lahum, wato suratu Yasin kan aya 37 da 38 yana cewa wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu nahar. Aya ce gare su da za su gano ƙuduran Allah da iyawansa da iliminsa da ƙwarewansa, dare da muke tsaga hasken wuni a ciki, fa'idahum muzlimun, sai ka ga wato mun fidda dare a cikin rana, sai gansu ga sunan sun fada sun shiga cikin duhu. Wasu shamsu tajri li mustaqarrin laha, kokon rana kuwa tana tafiya a cikin matabbacinta, gidajenta da Allah ya tsara mata. Zalika taqdirul aziz alim. Shi ya cike wannan ayan da cewa wannan kaddarawa kenan na al-aziz wanda yake mabuwayi, ta inda duk abin da ya ga dama yana aikata shi, ba wanda ya sai dakatar da shi. Al-alim masani, wanda buwayan shi nan bai sa ya wato aje ababa inda ba su dace ba, mai hikima ne ta inda yake aje komai a inda suka dace. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kuma ambaci halittan wato sama da ƙasa, ya bayyana abin da ke ciki a cikin suratu Hamim as-Sajda, ya ce wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifdha, shi ce zalika taqdirul aziz al-alim. Nan ma kaga ya cike ayan da cewa shine mabuwayi kuma masani. To a cikin siffan nan na izza, siffa na buwaya na Allah, akwai ma'anan alkahar a cikin rinjaya da ƙaharanci a ciki. Ai shine Allahn da ya rinjayi wa'annan ababen, ya sanya su ababen horewa da rinjayensa da ƙaharinsa, ba su iya yin wani tasarrufi shi abin da Allah ya tsara musu. Shine ya ce washamsa wal qamara wan nujuma musakharatin bi amri, da rana da wata da taurari gabaki ɗaya ababen horewa ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan yana bayyana ƙuduransa cikakka, wannan na bayyana ƙuduransa cikakka. In ji Imamu Razi yake cewa da ya ce zalika takdirul aziz alim, al-aziz anan ya ce isharatun ila kamali qudratihi, nuni ake yi zuwa ga cikan ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Wal alim, sa'annan da ya ce al alim kuma ya ce isharatun ila kamali ilmihi, nuni ake yi zuwa ga cikan ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abi Hatim ya fitar da ainihin asar daga Ibn Abbas yake cewa da ya ce husbana, kala ya ce ya'ani adadul ayyami washuhur wasinin, da kuke gane lissafin kwanuka da watanni da shekaru. Wa kala Qatada, Imam Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi shi ma yake cewa yadurani fi hisab, suna gudana akan lissafi da ake gano ainihin kwanuka da watanni da shekaru. Qala Suyuti, inji Imam Suyuti yake cewa a cikin littafinsa Al-Iklil, yace fal ayatu aslun fil hisabi wal miqat. Wannan irin wannan ayan da ire-irenta asali kenan, wato madogara kenan a wurin kafa dalilin lissafi da gano lokuta. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya bayyana ni'imansa A wurin taurarin sama, bayan ya bayyana wa'annan ababa masu haske guda biyu, rana da wata, sai ya ce: wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujum, shine Allah nan da ya sanya muku taurari, litahtadu biha, don ku shiryu da ita, ku gano hanyoyi da ita, fi zulmatil barri, a cikin duhunnai na sarari, wal bahar, da kuma teku. Ai fi zulumatil laili, a cikin duhunnai na dare, fi turqil barri wal bahar, a cikin hanyoyin tafiyanku akan sarari da kuma kan ainihin teku. Allah ya ce: qad fassalna al-ayat, lalle mun bayyana ayoyi da ke nuni akan ƙuduranmu da hikimanmu da kuma wato da ke tabbatar da ikonmu akan tashin mutane a kiyama, liqaumin ya'lamun, ga mutane da yake masu wayanda suke da sani. Aka ce wato innama khuliqat lil istidlal, wayannan ababan an halicce su ne, wato taurarin sama. Allah ya ce daga hikiman halittansu a kafa a gano, a kafa dalili da shi, a gano da ita za a gano hanyoyi da kuma a gano wato ilimin mahalicci wanda yake mai hikima da kuma cikan ƙuduransa da cancantansa ga bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wato fiye a cikin fiye da sura ɗaya zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa wa'annan taurarin Allah ya kawo su ne saboda ado na sama. Wani a wurin kuma za ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa yana daga cikin amfanin wa'annan taurarin abin jifa ne ga shaidanu. Nan kuma Allah ya bayyana cewa don a gano hanyoyi. To shine wasu daga cikin magabata ya ce: man i'taqada fi hadhihi nujum, wanda yayi i'tiqadi, ya kudirci yayi kuduri a cikin wa'annan, game da wa'annan ababan, wato taurarin, yayi kudurin cewa banda wa'annan ababa guda uku, ma'ana ababa guda uku shine a gano hanya a cikin duhun dare da kuma a cikin duhu na matafiya da ke fuskantar matafiya a cikin sarari da teku, sa'annan kuma a gano lissafi da shi, sa'annan kuma sa'annan abin jifan shaidanu ne kuma ado ne ga sama. Ya ce wanda yake kudirin cewa wayannan ba haka ba ne, to lalle ya ɗora ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ma Allah ƙarya. Ibn Kathir ya kawo wannan maganan. Malam ya ce, Alƙasimi ya ce a nan, aqul, ina cewa wannan itikadi, idan mutum ya yi itikadin cewa ba haka ba ne, to yi ma Allah ƙarya. Amma ganin cewa taurari suna da wasu amfanoni daban-ban da wannan, wannan bai nuna cewa mutum ya yi ma Allah ƙarya ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada wa'annan manya-manyan ababa guda huɗu ne, yani ana shirya, ana gano lissafi da su, wato ana gano hanya da su, ana gano lissafi da su, ado ne ga sama, sa'annan kuma abin jifan shaidanu ne. Bai ƙayyade cewa saboda haka kawai ba ne. Saboda haka in akwai wasu hikimomi ma da aka gano a cikin wato tsarin wannan taurari, wannan shi ma yana samun ainihin mashiga, bai nuna cewa an kauce ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: walakad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, mun ƙawata saman duniya da fitilu wanda su ne taurarin nan. Waja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya su suka zamo ababan ji, muka sanya ta ta zamo rujuman lishayatin, ababan jifan shaidanu ne waɗanda suke hauhawan juna saboda su sata jin ainihin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa nan da ya ce: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Aka ce an yi atafin wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujum, wannan jumlan an yi atafin sa ne akan jumlan wa ja'ilul layli sakanan ko kuma wa ja'ala al-layla sakanan. Wannan tuni ne, har yanzu ana tuna musu kaɗaitan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girman halittan ainihin taurari da kuma ni'iman da ake samu na tsarin tafiyarta ta shiryar da ainihin mutane. So wannan Malam ya ce وقد كان ضبط حركات النجوم ومطالعها ومغاربها من أقدم العلوم البشرية. Ya ce wato kiyaye motsin ko tafiyan taurari da sanin inda take fita da inda take faɗuwa yana daga cikin daɗaɗɗen ilimin da mutane suka gano, wanda tun a zamanin Kaldanawa da ainihin Masarawa. Wannan tsarin kuwa huwa alladhi arshada al-ulama ila tadwin ilm al-hay'a. Yace wannan tsarin shine ya ba mutane, wato malamai masana daman rubuta ko wallafa ko tsara ilimin da ake cewa ilimul hay'a. Malam ya ce wal maqsudul awwal min hadha al-khabar, manufa ta farko don wannan labarin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi ke yin kaza, wannan Allah na ba da labarin, manufan wannan labarin al-istidlalu ala wahdaniyati Allah ta'ala bil ilahiyya, a kafa dalili akan kadaitan Allah subhanahu wa ta'ala da allantaka. Falidhalika siga bi sigatil qasri, saboda haka aka tsago shi da tsarin ƙayyadewa. Wa huwa allazi, shine wanda ke aikata wannan shi kawai, ba wani ba daban. La'anna ƙauna khalqin nujum, saboda kasancewan halittan taurari, min Allah, daga Allah ne, wa kaunuha, da kuma kasancewan su wannan taurarin, mimma yuhtada biha, daga abin tana daga cikin abin da ake gano hanya da ita, la yunkiruhul mukhatabun, su kafiran da ayoyin nan ke magana da su, ke zantawa da su, ba sa musun haka. Walakinnahum, dai su ba su tafi akan abin da take nunawa na kadaita ainihin bautansu ga mahaliccin wannan abin ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa abin da ma kuke gano hanya da ita a wurin tafiye-tafiyenku, ai halittan Allah ce. Shine ce qad fassalna, wato qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, lalle mun bayyana ayoyi ga mutane waɗanda yake masana, waɗanda ke gano abin da ya kamata su gane kuma su ajiye komai inda ya dace su gane su ajiye. Sai ya ce wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida, shi Allah nan shi kadai shine wanda ya fari halittanku min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya tak. Fa mustaqarrun, akwai wacce aka ajiye ta a ma'aji, akwai wa fa mustaqarrun, akwai wacce aka tabbatar da ita a matabbaci, wa mustauda, akwai wacce aka ajiye ta a ma'aji. Qad fassalna al-ayat, lalle mun bayyana ayoyi, mun fayyace su, liqaumin yafqahun, ga mutane da ke fahimta. Nan kuma da ya ce wa wallazi ansha'akum min nafsin wahida, aka ce wannan tadhkirun bi khalqil insan, Allah na tuna musu da halittan mutum ta inda ya wato ya wannan halitta da muke gani masu yawa a duniya, wanda yanzu aka ce halitta, wato mutane kawai da ke tafiya a ban ƙasa, ke rawa kan ban ƙasa, sun zarce biliyan 7. Wannan yawan adadin gabaki ɗaya daga rai ɗaya Allah ya fara halittan, da ya fara halittanta, ita ce ran Annabi Adam, da ya halicci Annabi Adam, daga nan aka samu wa'annan zuri'a gabaki ɗaya. Kamar yadda ake wannan sananne ne, ba wanda ke musu haka. To fallazi ansha annas, wanda ya halicci wa'annan mutanen, ya kirkira halittansu, ya tsara su akan wannan tsarin ta rai daga rai ɗaya, shine wanda ya cancanci, huwal haqiqu bi ibadatihim, shine macancancin bautansu, duna ghairihi, ba wani shi ba, mimman ashraku bihi, na waɗanda suka hada shi da Allah a wurin, suke hada su da Allah a wurin bautatawa. Wan nazar fi khalqatil insan, bincike da zurfafa nazari a wurin halittar mutum, min al-istidlal bi a'zam al-ayat, yana daga hanyar kafa hujja da mafi girman ababen halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa fi anfusikum, a cikin kawunan kuma akwai dalilai da shaida da ke nuna ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, afala tubsirun, ko ba ku gani ne? Mu dubi misali wannan ƙwayan ido da muke gani, gashi nan ɗan ƙarami, amma yana ganin duk kowane irin abu ke da girma. Allah ya sa ido na iya ganowa. Idon nan ya bambanta maka launin ababa. Gashi nan abu ɗaya ne, amma ababen da aikin da ido ke maka, ke iya yi kai ɗan adam, wallahi bai lissafuwa. Ga kunne, ga harshe, Ga gaɓoɓin jikinka, sannan ga kayan ciki. Mutum ka sa ka sha ruwa ya shiga ciki ya wanwanke maka wasu ababa, ya fito wani abu daban. Mutum ka ci abinci ya shiga ciki ya niƙu ya shiga jikinka ta inda za ka yi amfani da wasu wato sanadarin rayuwa, wasu vitamin vitamin, ya baka ƙarfi, ya wa'innan ababen, sa'an nan ya fito wani abu daban. Lalle wanda ke irin wannan mai hikima ne, mai ilimi ne, kuma ya cancanci bautanmu, ya cancanci godiya. Mu dubi da za a ce wani ɓangare na mutum ya kasa aiki ko ya kamu da rashin lafiya, za ka ga a sa mai shi cikin wannan mashin, a sa cikin wannan na'uran, a sa cikin wannan inji, amma duk da haka bai iya yin aiki irin wanda Allah ya tsara maka a cikin jikinka kafin ka kamu da rashin lafiyar nan. To lalle a cikin halittar mutum, tsarin nan da Allah ya ajiye, akwai ababen abin lura sosai, wanda a kullum har yanzu ana ƙara bincike a cikin halittanka kai ɗan adam da yadda Allah ya tsara halittanka. Har kullum ana nazari da bincike, ba a gama ƙure ma wannan ilimin sani ba. To lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi anfusikum, a cikin kawunanku da halittanku ma akwai aya, akwai ayan da ke nuna wato ikon Allah da ƙuduran Allah a ciki. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida. Nan da ya ce wa huwa alladhi, ya kawo ya zo da shi akan sigatul qasr, shine Allah kawai wanda ke wannan. Wannan kuwa saboda wato kamar yana hannunka mai sanda ne ga mushrikai, domin sun yi tarayya a cikin ibadansu tare da mahaliccinsu, suka haɗa shi da wanda bai halicce su ba, da wanda bai halicce su ba. To saboda haka da ya ce wa huwa alladhi ansha'a, al-insha aka ce shine ma'ana al-ihdath, shine kirkiran halitta, shi ya kirkiro halittanku. Sa'annan kuma halittan nan duk da yawan kunnan min nafsin wahida, fa mustaqarrun ko fa mustaqirrun wa mustawda. Fa mustaqarrun, fa'un da ya zo a nan fa mustaqarrun aka ce fa'u tafri' ne, nan zai bambanta mana ai halitta, ai shine wanda ya kirkiro halittanku daga rai ɗaya. Fa mustaqarrun ko fa mustaqirrun akan kira'an fathul qaf, fa mustaqarrun kamar yanda Ibnu abin nan, fa mustaqirrun akan kira'an fathul qaf, Ibnu Kathir da Abu Amr da Rauh da an Yaqub suka karanta. Sa'annan sun karanta shi, wato Ibnu Kathir da Abu Amr da Rauh ta hanyar Yaqub sun karanta shi fa mustaqirrun, fa mustaqirrun. Sa'annan jamhurin qurra suna karanta shi fa mustaqarrun, amma wurin mustauda da shi ya zo bi fatih dali ne la ghair. So akan kira'an abin nan, akan kira'an fathul kaf fa mustaqarrun, lokacin mustaqarrun ya zama masdar mimi kenan, ya zama masdar mimi. Mustauda kuma shi ma ya zama haka nan masdar mimi. To an rafa'a su ne fa mustaqarrun wa mustauda, aka ce sun zo ne bin raf'i alal ibtida, wanda aka shafe khabarinsa, ana kaddara shi cewa ai fa mustaqarrun lakum wa mustauda, au fa minkum fa mustaqarrun min fa minkum mustaqir wa minkum mustauda, على أنه خبر لمبتدا محذوف تقديره أي فأنتم مستقر ومستودع. والوصف da ya ce sifa da aka kawo bil masdar lil mubalagat fil hasil, yani fa mustaqarrun wa mustauda, an kawo shi ne saboda kai matuƙa na tabbatar na wato bayanin abin da ya tabbata, alhasil bi abin da ya tabbata da shi. Saboda haka ay fatafarra'a an insha'ikum istiqrarun wastida. Saboda haka bayan ya kirkiro halittanku, shi aka samu wato shi aka ware ku, akwai wanda yake mustaqirrun yana tabbace a tsatson uban shi, wa mustauda akwai wanda aka ajiye shi a cikin mahaifar uwarsa. To shi dai a nan akwai kira'an ƙasar kaf, aka ce fa mustaqirrun wa mustauda'un. Lokacin nan mustauda ya zama ism maf'ul kenan na istauda'ahu, bi ma'ana auda'ahu, ya ajiye shi. Ai fa minkum mustaqirrun, a cikin ku akwai wanda yake mustaqirrun, akrarnahu fa huwa mustaqir, wanda muka tabbatar da shi a wani wuri kuma ya tabbata a wurin. Wa mustawda'un minkum, akwai kuma wanda aka ajiye shi a wani wuri, ai wada'anahu fa huwa mustawda, mun ajiye shi a wuri, shi abin ajiya ne. Haka fasaran zai zamo kenan.
Saboda haka nan malam ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, malaman tafsiri sun yi sabanin fassara fil murad bil istiqrar, a cikin me ake nufi da mustaqarrun wa mustauda, tabbaci, wato mustaqarrun akwai wanda yake matabbaci, yake tabbaci a matabbaci, akwai wanda yake yana ajiye a ma'aji. A cikin wannan ayan sun yi sabanin wato fassara, ma ittifaqihim ala annahuma mutaqabilan, tare da cewa malaman tafsirin duka sun yi ittifaki cewa mustaqirr da mustauda wato kalmomi ne masu fuskantar juna. Fa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu tafsiri da gare shi cewa al mustaqarru al kaunu fawqa al ard, ma'ana wanda ke kasancewa akan ƙasa, wal mustawda'u al kaunu fil qabr, wanda ya kasance a cikin kabari, shi haka ya fassara. Saboda haka fa mustaqarrun wa mustauda aw fa mustaqirrun wa mustauda, akwai wanda ke raye akan ƙasa, akwai wanda aka binne shi a cikin ƙasa, haka ya fassara. Wa ala hadha alwajhi, mala ya ce akan wannan tafsirin, yakunu al-kalamu tanbihan lahum, maganan zai kasance yana jan hankalin mushrikai ne, bi anna lahum, bi anna hayatan nas, da cewa rayuwar mutane fi duniya, a duniya, a cikin duniya, yaqubu hal wad'u fil qubur, wato komawa a cikin kabari shi ke biye da kasancewar mutum a rayuwarsa, wato yana rayuwa akan ƙasa, ma'ana mutum na rayuwa kan ƙasa ya ƙare a cikin kabari. Wa anna zalika alwadu, wannan aje mutum a cikin kabari ɗin nan, istida'un, ajiyarsa aka yi mu'akkat na ɗan lokaci, ila alba'ath, har zuwa tashin kiyama, alladhi huwa alhayat al'ula, wanda shine rayuwa kuma ta farko, raddan ala alladhina ankaru alba'ath. Wannan kuma ya zo ne akan wato raddi ne da mai da martani ne akan waɗanda ke musun tashin kiyama. Tafsiri ɗaya kenan. Wani tafsirin kuma da aka samo shi an Ibn Abbas ya ce al-mustaqarru fi rahim, wanda akwai wanda aka tabbatar da shi a cikin wato ar-rahim, a cikin wato mahaifar uwarsa. Wal mustauda, wanda aka ajiye shi kuma ya ce an ajiye shi ne fi sulbin rajul, a tsatson bayan namiji. Wa nuqila hadha an Ibn Mas'ud aidan, malai ce irin wannan tafsirin ma an rawaito shi ta hanyar Ibn Mas'ud. Wa qalahu Mujahid wa Dhahhak wa Ata wa Ibrahim an-Nakhai wa fassara bihi Zajjaj. Wayannan malaman gabaki ɗaya na sahabbai da tabi'ai haka su ma suka fassara shi. Qala al-Fakhr, Fakhruddin Razi ya ce wa mimma yadullu ala quwwati hadha al-qawl, abin da ke ƙara ƙarfafa wannan zancen, annan nutfatal wahida, ya ce ɗigon maniyi ɗaya, la tabqa fi sulbil abi zamanan tawilan, ba ta saura a cikin wato tsatson bayan mutum zamani mai tsawo. Wal janin yabqa fi rahim al ummi zamanan tawilan, amma jinjiri yana dadewa a cikin mahaifar uwarsa. Wa an ghaira haula'i tafsiratun ukhra, akwai tafsirai daban-daban da aka kawo banda wannan tafsirin. Ibnu Atiyya ya ce anan, ko kuma mu ce wa qala Tabari, inji Imamu Tabari ya ce inna Allaha lam yukhassis ma'anan duna ghairihi. Jayayyan da ake yi wurin fassarar fa mustaqarrun wa mustauda, Imamu Tabari ya ce Allah bai ajiye wato wata ma'ana ta ayan da ta fito ƙarara saɓanin wata ma'anar ba. Wala shakka, ya ce babu shakka, anna min bani Adam, cewa a cikin ɗiyan Adam, mustaqarran fi rahim wa mustawda'an fi sulb, akwai wanda ke tabbaci a cikin mahaifa, akwai wanda aka ajiye shi a cikin kashi tsotson bayan mahaifinsa. Wa minhum man huwa mustaqirrun fi ala dhahr al-ard, a cikin ɗiyan Adam kuma akwai wanda ke tabbaci akan ƙasa, aw batniha, ko kuma yake cikinta. Wa mustawda'un fi aslabir rijal, akwai wanda kuma aka ajiye shi a cikin tsatson bayan ko tsaron bayan maza. Wa minhum mustaqarrun fil qabri wa mustawda'un ala dhahr al ard, a cikin su kuma akwai wanda ke tabbace, wato ke tabbace a cikin kabari da kuma wanda aka aje shi a ban ƙasa. Fa kullun mustaqirrun aw mustawda, masha Allah, fa kullun mustaqirrun wa mustaqarrun wa mustawda. Inji Imam Tabari ya ce saboda haka kowane mutum akwai lokacin da yake mustaqirrun, yana tabbace a wani wuri, akwai lokacin da yake a ajiye kuma akwai a wani wuri, zai fita cikin wani hali zuwa wani hali. Malam ya ce bi hadhihi ma'ani, wayannan ya ce Hadhihi al-ma'ani dakhilun fi umumi qawli fa mustaqirrun wa mustawda. Wayannan ma'anonin duka suna shiga ƙarƙashin fassarar ayan nan fa mustaqarrun wa mustawda. Saboda haka a nan malaman tafsiri in mun lura babu tarjihi a nan, babu wanda ya rinjayar da wannan ma'anan sabanin wancan ma'anan. Yace wa qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya ce alladhi yaqtadihi an-nazar, abin da bincike yake nunawa, annabi na Adam huwa mustawda'un fi zahr abi, cewa dan Adam abin ajiya ne a bayan ubansa, walaysa bi mustaqarrun fihi, ba mai tabbata ne a ciki ba, li'annahu yantaqilu la mahalata, saboda shi dan Adam ɗin nan a lokacin da yake bayan mahaifinsa cikin wato sulb ɗin nan zai ciru, ba makawa zai ciru, thumma yantaqilu ila rahim, sannan ya koma zuwa ga mahaifar uwarsa, thumma yantaqilu ila dunya, sannan kuma ya fita daga cikin mahaifan ya fito duniya, thumma yantaqilu ila alqabr, sannan kuma ya fita daga cikin kabari, ya fita daga cikin duniya ya shiga kabari, thumma yantaqilu, sannan daga cikin kabarin ma a fidda shi idan tashin kiyama ta yi, ila alhashiri, zuwa ga mahshar, thumma yantaqilu, sannan daga mahshar ɗin nan ya ciru ila aljannati, zuwa ga aljanna, au ila nar, ko zuwa wuta. Wa fi kulli rutbatin baina hadaini, malam ya ce kowane ɓangare daga fitan shi daga nan zuwa nan, fitan shi daga nan, fitan shi daga tsotson baya zuwa mahaifa, fitan shi daga mahaifa zuwa ban kasa, fitan shi daga ban kasa zuwa cikin kabari, fitan shi daga cikin kabari zuwa wato matattara a tashin kiyama, fitan shi daga matattara zuwa ga aljanna ko wuta, kowanne daga ciki ana ce masa mustaqir, ana ce masa mustauda. Malam Ibn Ashur ya ce wal azhar, abinda ya fi rinjaye, Allah ya qayyada al-istida' bil qubur, ka a ƙayyade ma'aji ko wurin ajiyan nan da kabari, bal huwa isti'da'un min waqtil insha. Yace a'a, ajiya ne tun farkon lokacin da Allah ya tsara halittar mutum. Li'anna al-maqsuda, saboda manufa da wannan ayan, at-tadhkiru bil hayati thaniya, shine a tuna musu da rayuwa ta biyu ta lahira. Wal anna al-azhar, ya ce haka kuma abin da ya fi rinjaye, annal waw, wannan wawun da ya zo fa mustaqarrun wa mustauda, laysat littaqsim, ba ta zo ne don tararrabe ba, bal al ahsan, ya ce fassara mafi kyau, an takuna lil jam'i, a ta zamo wawun ce da take ba da amfanin haɗe ma'ana, ai an sha'akum fa sha'anukum istiqrarun wastida, shine wanda ya tsari halittanku, ya fara halittanku, shi sha'aninku ya kasance wato tabbata a matabbaci da kuma ajiya a ma'aji. Fa antum fi hali istiqrarikum, ku a lokacin da kuke tabbata a matabbacin, fil ardi, a cikin ƙasa, lokacin nan wada'i'un fiha, ku ababen ajiya ne a ciki. Kuna tabbaci akan ƙasa, kuna rayuwa kan ƙasa, amma fa ku ababen ajiya ne a ciki. Wa marji'ukum ila khaliqikum, makomanku kuma shine zuwa ga mahaliccinku. Kama turja'ul wadi'atu ila muwaddi'iha, kamar yanda ake maida ajiya zuwa ga wanda ya ba da ita, zuwa ga mai ita. Akan kira'an kasr al-qaf fa mustaqirrun, lokacin ya zamo ismul fa'il kenan, mustaqirrun ya zamo ismul fa'il, wa mustawda kuma ya zamo ismu maf'ul. Ma'anan da har yanzu ita ce bata canza ba. Da Allah ta'ala ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, lalle mun bayyana ayoyi, mun fayyace su ga mutane da ke fahimta. Aka ce taqrirun li nadhirihi, ya ce mun fayyace wayannan ayoyi ga mutane da yake masu fahimta. She ya karkata wa adala an ya'lamuna ila yafqahun. Ayan farko ya ce liqaumin ya'lamun, nan ya ce liqaumin yafqahun, li'anna dalalata insha'ihim, saboda nuni da karatun da ake samu a ƙarƙashin tsago halittansu, ala hadhihi al-atwar, akan wannan wato tsare-tsare, fita cikin wani yanayi zuwa wani yanayi, fita cikin wani yanayi zuwa wani yanayi, min al-istiqrar wal istida, na tabbata a wani wuri da ajiya a wani wuri, da kuma tabbata a wani wuri da ajiya a wani wuri, wa ma fihi ma min al-hikma, da irin hikiman da ke ciki, dalalatun daqiqatun, akwai wani karatu mai zurfi, akwai karatu mai zurfi, tahtaju ila tadabbur, wanda tana buƙatan mai da hankali sosai da kula. Fa innal mukhatabin, domin lalle waɗanda ake zantawa da su a wannan lokacin, mushrikan Makka, kanu mu'ridina anha, Sun kasance masu bijire ma wannan ma'anan ne da wannan karatun. Fa'abbar an ilmiha bi annahu fiqh, shine Allah ya ta'bir, yayi ibara, ya bayyana sanin wannan cewa fahimta ce. Bi khilafi dilalatan nujum, sabanin nunin da taurari ke yi, ala hikmatil ihtida, akan hikima ta gano hanya biha, fahiya dalalatun mutakarrira. Wannan abin da ke nunawa ne wanda yake wato karatu ne da nuni ne da dalilai ne wanda yake suna maimaituwa. Wa ta'ridan bi anna al-mushrikina la ya'lamuna wa la yafqahun. Sa'annan kuma wannan kamar hannunka mai sanda ne da ake yi ma mushrikai cewa su ba su da ilimi kuma ba su fahimta. Fa innal ilma huwa al-ma'rifa al-muwafiqatu lil haqiqa. Da haka ce ilimi shine sanin da ya dace da haqiqa. Wal fiqhu idrakul ashiya ad-daqiqa. Fiqhu kuma shine maro ko fahimtan ko riskan ababen da suke masu zurfin gaske a cikin ilimi. Fa hasala tafsilul ayat, saboda haka bambance wato bayanin ayoyin, fa hasala lil mu'minina wantafa al-intifa'u bihi lil mushrikin. Saboda haka wannan fayyace ayoyin she ma mu'minai amfani, kuma amfanin ya kore ga mushrikai. Walidhalika qala, saboda haka ya faɗi bayan haka ya ce inna fi dhalikum laayatin liqaumin yu'minun. Bayan wannan ayan da za ta biyo baya, insha Allah ya ce lalle a cikin wannan akwai abin lura, akwai karatu, akwai izina ga mutanen da suke ainihin masu imani, suke imani. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, shine wannan da shi kadai shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, ma'ana daga girgije. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay, ya ce she muka fitar da tsiron komai. Fa akhrajna minhu khadira, sai muka fitar da ƙorra, wato shuka da suke ƙorra daga wannan ruwan. Nukhriju minhu habban mutarakiba, muna fitar da wato ƙwaya wacce take damfararriya. Wa minan nakhli, daga dabino kuwa, min tal'iha, daga hirtsinta ko daga hudanta, muna fitar da qinwanun daniya, wato ababen marmari waɗanda suke dumbuje dumbuje, suna damfari a wuri ɗaya, suna damfari a wuri ɗaya, daniya wanda kuma suke kusa da juna. Wajen natin min a'nab, da gonaki na inabi, wa zaitun, da na zaitun da rumman, mushtabihan, waɗanda sun yi kama da juna ta wani ɓangare, wa ghairu mutashabih, ba su kama da juna ta wani ɓangare. Unzuru ila thamarihi, ku dubi zuwa ga ɗiyan itatuwanta, idza athmara, idan ta ainihin ta yi ɗiya, wa yan'ihi, da kuma nunanta. Inna fi dhalikum, lalle a cikin wancan ababen da aka bayyana muku, la ayatin, akwai karatu, akwai abin lura, akwai abin wa'azi, li qaumin yu'minun, amma ga masu imani. To nan Allah subhanahu wataala ya ce huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, aka ce minas sama'i ay minas sahab, daga girgije. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku nuna min ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuka saukar da ruwan daga girgije? Su kaga nan ya bayyana ainihin inda ruwan ke fita, shine almuzn, shine wato girgijen da ke ɗauke da ruwa, shine almuzn. Nan ya ce minas sama'i, daga sama. Aka ce wa summiya sahabu sama'an, an ambaci girgije da sunan sama, li'anna al'araba tusamma kullama ala sama, saboda Larabawa suna kiran duk abin da ke sama haka suna ce masa sama. Nan sai ya ce fa akhrajna bihi, sai kaga nan ya ce wa huwa alladhi, kan yana ba da labarin wanda baya nan, kamar labarin ghaiba, shi kuma ce fa akhrajna bihi, shi muka fitar da shi. Saboda haka nan ana ce masa iltifat, ya juyar da maganan daga wanda ake magana baya nan zuwa ga wanda ke magana da kansa. Fa akhrajna bihi, sai muka fitar. Nan kuma akhrajna da ya ce ba wai Allah da wani suka yi aikin ba, wa inna ma damirin akhrajna damiri ne na kasaita, damiri ne na kasaita, kamar yadda za ga wani mai mulki ko mai basara ke na cewa mu muka sa ai kaza ko mu muka yi kaza. To Allah ce fa akhrajna bihi, tare da kasancewan shi kadai wannan aikin, amma shi kawo nunul azama, nun na kasaita. Mala ya ce iltafata ila takallumi, ya juya zuwa ga gaiba, zuwa ga abin nan magana mai magana, izharan li kamalil inaya, saboda ya bayyana cikakken kula da wannan sha'ani na saukar da ruwa daga sama.
Fa akhrajna, she muka fitar da girmanmu da ikonmu da iyawanmu da wannan ruwan, tare da kasancewa ruwa ɗaya ne. Akhrajna bihi nabata kulli shay, muka fitar da tsirran komai, duk da kasancewan ruwan ƙwaya ɗaya ce, ba wai ruwa daban-daban ba ne. Ai kowane nau'i na tsirrai, kama daga abinci da kuke ci kamar su shinkafa, su wake da sauransu, da kayan marmari, su apple, su inabi, su zaitun, duk waɗannan ababen daga baki ɗaya da wannan ruwan ɗaya muka fidda shi. Shine kamar da Allah Ta'ala yake cewa cikin Suratul Ra'ad kan aya na 4, ya ce yusqa bima'in wahid, ana shayar da waɗannan tsirran gabaki ɗaya da ruwa ɗaya. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma muna fifita sashi akan sashi a wurin ci. Zaka ga ruwa ɗaya ta shayar da su, amma ɗanɗanonsu wani na da tsami, wani na da lami, wani na da zaƙi, haka nan ga sunan, wato ɗanɗanonsu mabambanta. To nan da ya ce wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay fa akhrajna minhu habban khadran nukhriju minhu habban mutarakiba. Na ya ce mun fitar da fa akhrajna minhu ay minan nabat, daga wannan wato ƙwayan muka fitar da ainihin bishiya wacce take koriya. Daga cikin wannan bishiyoyin kuma da muka fitar da su ga sunan daban-daban, muna fitar da wato nau'i-nau'i na kayan marmari, kama daga dabino zuwa ga su inabi, zuwa ga su zaitun, zuwa ga su rumman, ga sunan daban-daban, kuma kowanne irin tsarin bishiyansu daban, tsarin tsirransu daban. Wannan ababen duka Allah Ta'ala ya ce mun yi shi ne saboda mu'minai su gano, su ƙara yi ma Allah godiya, sannan su ƙara tabbatar da ƙuduran Allah da ikonsa akan wayannan tsare-tsaren. Aka ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana wato abin da yake fitarwa na wato ƙwayan hatsi da kuma ƙwallo na abin nan kayan marmari. Bayan ya bayyana cewa inna Allah faliqul habbi wan nawa, yanzu kuma yana bayanin irin ababen da yake fitarwa na kayan marmari. Shine ya bayyana, ya kawo batun dabino da yadda take, ya kawo inabi, sannan ya kawo wato wannan zaitun, ya kawo rumman. Wayannan ababen duka kayan marmari ne da yake wato amfaninsu mabambantan amfani ne Allah ya ambata. To kaga a cikin wayannan ayoyin ko ayan nan ta ƙarshe, za mu ga cewa ayan nan ta ƙunshi ababa guda biyar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bayyana a ƙwarewansa da hikimansa da iliminsa da iyawansa a wurin halitta. Na farko za mu ga cewa an samo shi daga wato an fidda dalilai daga cikin tsirrai da dabbobi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci, shi ne wanda ya tsaga halittan bishiyoyi daga cikin ƙwaya da kuma ƙwallo. Shi ke fitar da wato wa'annan tsiro wanda yake ɗanye, wanda yake kore daga ƙwayan hatsi wanda yake busasshe, ya kuma fitar da busasshe daga cikin wannan ainihin ɗanyen bishiya. In ji Imamu Zajjaj ya ce, wa yukhriju min al-bashar al-hayy min an-nutfa, ya kuma ke fitar da mutum rayayye daga digon maniyyi. Wan nutfatu min al-bashar hayyan, ya kuma fitar da digon mani, wato maniyyin nan daga ainihin jikin mutum wanda yake rayayye, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa irin su Qurtubi. Sa'an nan kuma yake fitar da mu'mini daga kafiri, kamar yadda ya fitar da Annabi Ibrahim daga cikin uba wanda yake kafiri. Yakan fitar da kafiri kuma daga jikin mu'mini, kamar yadda ya faru a cikin dangane da Annabi Nuh, ya fitar da ɗa wanda yake kafiri a jikin ba annabi. Sa'an nan kuma Allah ke fitar da mai sabo daga jikin mutum wanda yake mai biyayya ga Allah. Sa'an nan kuma Allah ke fitar da ainihin mai biyayya ga Allah daga mutumin da yake an san shi mai sabo, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, wa dalla hadha ala anna al-hayy ashraf min al-mayyit. Wannan na nuna cewa rayayye ya fi daraja daga matacce.
Lidha waqa at-ta'biru an al-qism al-awwal bi sighati al-fi'l. Saboda haka ta ɓangaren farko ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit. Yukhrijul hayya min al-mayyit ya zo da shi da sigan fi'il yukhriju. Wa an al-qism ath-thani bi sighati al-ism, ta ɓangare ɗaya da zai zo wurin matacce shi ce wa mukhrijul mayyiti, tanbihan ala anna al-i'tina bi ijad al-hayy min al-mayyit akthar, saboda a ja hankalin mutane da cewa wato lura da samar da rayayye daga matacce, muhimmancin wannan ya fi muhimmancin wato fitar da matacce daga rayayye. Wa akmalu, ya fi cika, min al'i'tina, daga lura da mai da hankali akan ijadul mayyiti min alhayy, fitar da matacce daga rayayye. Nau'i na biyu kuma cikin dalilan da Allah ya ajiye, an samo shi ne daga halin wato gululan sama, irin su rana, irin su wata, da su wato irin su wato duhun dare da hasken safiya, wanda ke nuni kuma kan cikan ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Nau'i na uku kuma shine wa'annan taurari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara su a sama don a lura, a gano hanya da haskenta, a fahimci inda za a bi a cikin sarari ko a kan teku, ta inda suke ganin ga ranan ga kokon watan karara. Wa zalika min adillati kamalil qudrati war rahmatul hikma. Malai ce wannan kuwa yana daga cikin dalilai na cikan kuduran Allah subhanahu wa ta'ala da rahamansa da hikimarsa. Sa'annan kuma ana ɗaukan wannan, ana amfani da wannan taurarin da ranan da wata ta gano a wato sanin alƙibla, ana sanin, sa'annan kuma tana da amfanin ƙawa ta sama. Wa inna zayyana sama ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Sa'annan kuma ababan jifan shaidanu ne, wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wa hiya kadhalika matharu tafkir. Su wa'annan ababen gabaki ɗaya wato ababa ne da ke motsa tunanin mutum su gano azamata cikin wato fahimtar girman sama da ƙasa. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, don su rinka tunane su gano wato ikon Allah da ya aje da irin inda Allah ya tsara halittar sama da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Mu'minai na cewa ya Ubangijinmu, wannan halittan baka halicce shi haka kawai dan abin nan da ƙarya ko da ɓatanci ba. Subhanaka faqina azaban nar, tsarkaka ya tabbata gare ka, ka kare mu daga barin azaban wuta. Qala ba'd salaf, wasu malaman suka ce wai man i'taqada fi hadhihi an-nujum ghayra hadhihi thalath faqad akhta. Wanda ya itikadi cikin wayannan taurarin banda wayannan ababa uku, mai shi yayi kuskure. Nau'i na huɗu a cikin wannan shine kafa dalili da halin mutum, da halittar mutum daga rai ɗaya, sa'annan kuma da ajiyan asalin mutum, da ajiyan asalin mutum a cikin tsotson ubansa da kuma mahaifar uwarsa. Sa'annan kuma da tunani akan wato yadda Allah ya kawwana, ya tsara wato mutane, kamar da Allah ta'ala ya ce fi anfusikum afala tubsirun. Ai wa hadha min dalail wujudil ilah. Wayannan duka yana daga cikin dalilan samun Allah subhanahu wa ta'ala wa kamali qudratihi wa ilmihi. Nau'i na biyar ma'khudun min tariqil inbat, an samo shi ne ta hanyar tsiro da tsirrai da nau'i nau'i na tsirrai da wato da ababen marmari. Shine ta hanyar wato saukar da ruwan sama daga ainihin daga wato girgije, da kuma bayan da kasancewa ruwan iri ɗaya ne, amma zai fitar da wato tsirrai daban-daban da ababen marmari daban-daban waɗanda yake wato suna kankama da juna a wurin shakilinsu. Misali kamar zaitun, za ga zaitun akwai wanda yake za gan shi kore, akwai wanda yake mai ɗan fasi-fasi, akwai wanda zai zo ja, akwai wanda yake baki, kuma wato ɗanɗanonsu ma daban-daban ne. Wayannan duka yana daga cikin kamal ƙudratin Allah, yani bayanin cikan ƙuduran Allah. Dabino ma ga sunan daban-daban, za ga wani za gan shi gashi nan fasi-fasi, za ka ga wanda yake jazir, za ga wanda kuma gashi nan shi ba fatsi-fatsin ba, shi kuma ba jan ba. Ga sunan dai nau'i nau'i daban-daban, girman su ma daban-daban, ɗanɗanon su ma daban-daban. Wayannan ababen gabaki ɗaya Allah subhanahu wataala ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, don masu ilimi, liqaumin yafqahun, masu fahimta. Ƙarshe ya ce liqaumin yu'minun, domin wannan ilimin da fahimtan ya ja mutum zuwa ga imani. Rabbana amanna, Ubangijinmu mun yi imani ya Allah. Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu, ya fahimtar da mu, ya ganar da mu wato girman ikonsa da yalwan iliminsa da fadalansa da kyautata ma halitta da ya yi da rahamansa da ababen halitta ga baki ɗaya. Abin lura shine wayannan ababa guda huɗu na bishiyoyi da ababen marmari da Allah subhanahu wataala ya ambata, daga dabino da inabi da zaitun da rumman, za mu ga cewa Allah ya gabatar da ainihin shuka a cikin wayancin ayoyin da Allah ta'ala yake cewa inna Allah faliqul habbi wan nawa, abin da yake abinci ne mai gina jiki, sannan kuma ya kawo ababen marmari, saboda ainihin abinci shine abin da mutum ke fara buƙata, irin su shinkafa da sauransu. Sa'annan kuma bayan an gama a zo a yi bayanin, a zo a nemi abin marmari. To wannan duka yana daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya yi. Mumini yana ɗaukan wannan ya ƙara yi Allah godiya, wanda yake kafiri kuma bai amfani da wannan, saboda haka shi wannan ba shi da ilimi. Komin iliminsa, inda iliminsa bai kai ya sa wa'annan su ganar da shi Allah ba, to wannan ba ilimi ba ne. Komin fahimtansa, komin ƙwarewansa a ilimin zamani, in wannan ba su wato nuna masa hanyar gano Allah ba, wannan batacce ne. Inda lokaci ya ba mu dama a karatun yau kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko zami harshe kuma, Allah ya gafarta mana, ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.